Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 27.
Haka yake.
Kuma kada a manta, shirin nan guda 100 ne. Sakamakon ƙazantar da muke cewa hadisan nan akwai waɗanda ƙarya aka yi wa Annabi, akwai cushe, akwai maganganu na ta'addanci da na cin mutuncin Manzon Allah da na ƙaryata ayar Ƙur'ani. Muka ce a ware a zubar, aka ce "Mm-mm, fassara Ƙur'ani suka zo yi." Muka ce to bari mu zaro hadisi 100. To cikin 100n ne yau muke fiddo na 27.
Ƙwarai ku.
Kuma kowane hadisi a 100n nan sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Ku kuma in kun ce gaskata Alƙur'ani yake yi, fassara Ƙur'ani ne, to ku kawo ayar da ya fassara.
Ƙwarai ku.
Hadisin da za mu kawo yau, malaman su za mu ba su fassara da kansu, ba mu hadisin. Shi hadisin caye mazinata da barayi to yan aljanna ne. Mazinata Da barayi, sai suka ce yan aljanna ne.
da barayi.
Amma kuma da za a tambaye su muha masu bin Qur'ani, ta za su yi mu yan wuta ne.
Ƙwarai ku.
Ina tabbatar maka. To su za su fassara da kansu hadisin. Ga yanan cikin Sahihu Muslim, wato hadisi aljuzul awwal kenan, hadisi na 93. عن المعرور بن سويد قال: سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Yace daga Ma'arur bin Suwaidin, yace naji Abu Zarri yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: atani Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ya zo wurina, fa basharani, sai ya mani albishir, yace annahu, yadda al'amarin yake, man mata min ummatika, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'an, bai yi shirka ba, da khalal janna, to wannan dan aljanna ne, zai shiga aljanna. Qultu, sai na ce, in ji Abu Zarri, ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutum yayi zina yayi sata zai je aljanna in dai bai shirka ba, in yayi zina yayi sata? Qala, sai Abu Zarri ya ce wa in zana, sai Annabi ya ce mashi wai wa in zana wa in saraka. Haka suka ci gaba da maimaitawa har daga ƙarshe ce kai, wa in ragima anfu Abu Zarri, ko Abu Zarri bai so, saboda shi Abu Zarri bai ji daɗin maganar ba. Kai, a wata ruwa ya ce wa in sharibal khamr, ko giya mutum ya sha.
To.
Amma bari mu bada, ka san in muka fassara suna kin Allah su ce a daga Sai Muslim, suna kin Allah su ce ai ba a fassara daidai ba. Bari mu sa malamin ku ya fassara muku cewa mazinata da barayi yan aljanna ne, in ji fa.
Ji su.
In ji su. Bari a ba su su fassara da kansu, su fassara wannan hadisin na Muslim.
Zina kafurci ne? Ba kafurci ba ne, sabon Allah ne. Kuma bai ita yana shiga aljanna. Dubi hadisi Abu Zarr Gifari. Manzo Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah ya tsaya akai ya mutu zai shiga aljanna. Sai Abu Zarr Gifari ya ce wa in zana wa in saraka, ya manzon Allah, ko yayi zina ko yayi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarr abun bai masa bai sake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Manzo Allah ce ko yayi zina ya sata. Abu Zarr abun ya daure masa gindi, kai ya ga girman zina, ya ga girman sata, ya sake cewa na uku, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarr bai gaji ba, ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ce wa in zana wa in ragiba anhu Abi Zarr. Manzo Allah ce zai shiga aljanna ko Abu Zarr bai so ba. To, kun ji ko ba ku ji ba?
Mun ji banna mana, da zaka ce ba mu ji ba. To yanzu Allah ma tambaye yanzu wannan, dan Allah hadisi me yazo ya karantar? Hadisi ya gaya maka wai in mutum ya zina ya sata wai dan aljanna ne, tun da dai in dai bai shirka ba.
To.
Shi yanzu wannan zai rage adadin mazinata ne, ya rage adadin barayi, ko ku kara musu yawa zai yi?
Ƙara zai.
Tunda an ce za ka je aljanna fa, in kai zuwa aljanna fa.
Ƙwarai ku.
Kai zina, ka ci gaba da yin zina da sata, kuma ka mutu kana yi. Ku kalli yadda malamin ya dage ma akan hadisin, ya ci gaba da nannagawa da confidence.
Ƙwarai ku.
To wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, dan a Ƙur'ani Allah ya hana zina, ya hana sata, ya hana shan giya.
Gaskiya ne.
Kai, yana daga cikin sharuɗan imani ma baka zuwa aljanna sai ka tuba daga wannan aikin. Dan da ya lissaho su ya ce wallazina la yad'una
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب ويخلد فيه يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Yawmal qiyamati mana. Yaushe?
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Je ka kurin mana. Gaskiyar labari, ai zina ai sata ba a zuwa aljanna sai an tuba.
Gaskiya.
Haka Allah ce. Allah ce bayan Allah na ƙwarai, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, su ne waɗanda ba su bautawa wani Allah, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba sa kisan kai. Sai suka aka ce wala yaznuna, kuma ba sa zina.
Gare ku.
Sai Allah ce to wa man yaf'al zalika, duk wanda ya ɗaya daga cikin ukun nan, kisan kai, bautar gunki, zina, sai Allah ce yalqa asaman, wannan ya faɗa cikin laifi. Yudha'ab lahul azabu yawmal qiyamati, kaji zarfu din yawmal qiyamati, za a lullunka mashi azaba ranar tashin alkiyama, wa yakhlud, kuma zai dawwama fihi cikin azaban nan, muhanan aulakance, illa man taba, sai wanda ya tuba.
Gaskiya ne.
To shi kuma hadisin kwata kwata ba a yi magana tuba ba, ce akai kawai in ka mutu kana yi aljanna zaka. Man mata min ummatika, yadda ma aka faɗi mutuwa, ka mutu kana yin su aljanna kai, in ji hadisin. Kuma sannan yanzu muka yi zancen mubaya'a, Allah ce ya mata in suka zo yin mubaya'a da annabi, daga cikin sharaɗin da za a yadda da su sai sun ce ba za su yi zina ba.
Ƙwarai ku.
Ya ayyuhan nabiyyu za ja'aka almu'minatu
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين.
Da kyau. Ya isa, ka ji sharaɗi. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi Muhammad, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, yubayi'naka, za su yi maka mubaya'a, su nuna sun yadda da kai a tafi tare da su. Ga sharuɗan ala Allah yushrikna billahi shay'an, yana daga cikin sharuɗa cewa ba za su yi shirka ba, wala yasriqna, kuma ba za su yi sata ba, kuma wala yaznina, ba za su yi zina ba. Abu biyun aka lissafa, sata da zina suna daga cikin abin da sai sun ce sun bari sannan a yi mubaya'a da su.
Gaskiya ne.
Wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin, sannan fa bayi'hun wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim.
Gaskiya ne.
Sannan a wata ruwaya suka ce wa in sharibal khamr, ko giya wai mutum ya sha zai je aljanna. Sai Allah ce a'a.
Gaskiya ne.
Ma yuridu shaytanu
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
هل أنتم Saboda haka a addinin musulunci wannan abubuwan ba su da gurbi, haramun ne a yi su. Duk wanda ya mutu yana yin su zai je wuta ne.
Gaskiya ne.
Haramun ne sata, haramun ne shan giya, haramun ne zina. Wasariqu wasariqu
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Don Allah zan tambaye ka, yanzu masu cin hanci da rashawa wannan hadisin bai daure musu gindi ba? Tunda an ce duk wanda ya zina ya sata gaya suka ce dan aljanna ne. Malamin su kuma ya fassara hadisin da kanshi, dan ma kan in fassara a ce ƙarya ne.
Ƙwarai.
Kai ku saurara, ku ƙara jin hadisin nan da kyau.
Gaskiya ne.
Ku ƙara jin shi da kyau yadda malamin su ya fassara shi.
Zina kafirci ne? Ba kafirci ba ne, sabon Allah ne. Kuma bai ita yana shiga aljanna. Dubi hadisin Abu Zarr Gifari. Manzo Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah ya tsaya akai ya mutu zai shiga aljanna. Sai Abu Zarr Gifari ya ce wa in zana wa in saraka, ya manzon Allah, ko yayi zina ko yayi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarr abun bai masa bai sake cewa ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata? Manzo Allah ya ce ko yayi zina ya sata. Abu Zarr abun ya daure masa gindi kai, ya ga girman zina, ya ga girman sata, ya sake cewa na uku wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zarr bai gaji ba, ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in ragiba anhu Abi Zarr. Manzo Allah ya ce zai shiga aljanna ko Abu Zarr bai so ba. To kun ji ko ba ku ji ba?
To duniyan nan ba waɗanda suka kashe duniyan nan ta ƙi daɗi, ina tabbatar maka irin masu ƙarya sunna.
Haka ne.
Yanzu kaga in aka gaya maka wannan, me zai hana ƙasar ku duk a sace kuɗin ku, wanda ya sace kuɗin ya je hotel ya ɗauki mata ya kwance da su, tunda ya sato kuɗi ya yi zina kuma duk an ce aljanna yi.
Ƙwarai ko.
Eh?
Ya sato kuɗin kuma ya ebi mata ya tai da su hotel, ya kuma ya yadda aljanna za, tunda kun karanta mai hadisi kun ce in ji annabi. Gaya mana laifin da mutum zai ji tsoro, tunda dai an ce zina fa da sata ba za su hana ya je aljanna ba. A ruwa ya fa da shan giya fa.
Hada shan giya.
Da Allah mu ya rage yanzu? Duk mutumin da aka ce ma zai yo sata, ya tahi hotel, ya ɗebo giya, ya ɗebo mata, cikin laihi wani ya rage?
Babu.
Amma sai aka ce wai tunda bai shirka aljanna zai ji. Shirka ha, wani abin da shirka ma baka cutar da kowa ba, kai kaɗai kaje kai abinka.
Ƙwarai ko.
Ba wanda suka hana duniya ta yi daɗi irin masu ƙaryar sunna. A aƙida su ɓata maka aƙida, sannan inda duk suka samu dama kuma su kawo ta'addanci a wannan ƙasar.
Ƙwarai ko.
Alaramma, mu aje wannan mu yi gaba.
Alhaji. Na'am.
Ka san masu ƙarya sunna mun barkata musu lissafi gaba ɗaya, mun rusa lissafin su.
Sun yi shiru.
Saboda yadda suka tsara, alaramma, 'yan shekaru kaɗan ne duk wasu mutane da ka sani a ƙasar nan wallahi sai sun musu ritaya. Farko sun fara tun daga fadar sarki. Bari dai in kunna maka tukun, sannan sai mu ci gaba da magana.
Na'am.
Yadda suka tsara, 'yan shekaru nan gaba zai zama su kaɗai ke faɗa a ji. Bismillah.
Da Allah ina taya 'yan bid'a takaici a Najeriya nan da shekara 10 zuwa 20. Wallahi idan a yanzu ga yanda al'amarin yake, 'yan shekara 20 ɗin yanzu idan lokacin da suka kai 40, 'yan shekara 10 idan suka kai shekara 30, waɗanda ake haifa yanzu idan suka cika shekara 20, to Allah kaɗai ya san yadda sunna za ta kai a ƙasar nan.
Wannan kan mu zo kenan. Haka suka tsara, to mun rusa musu lissafi kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Saboda na farko, ka diba daraja irin masarauta, ka san duk gari ba inda ke da daraja. A lokacin baya dama kawai gidan sarki ne, saboda nan babban limami yake, nan masallacin juma'a yake, nan masarauta take. In wani aka ƙwace mashi haƙƙi, nan zai zo gidan sarki a nemo wannan mutumin a ansa masa haƙƙinsa. To farko abin da suka fara yi kawai sai suka kalli fadar sarkin gaba ɗaya da masallacin da kowa, suka ce masallaci ne na mashirkai. Suka farka masallacin biyu, suka ware suka yi nasu.
Ƙwarai ko.
Illa farko da suka fara yi kenan. Malaman kuma da aka yarda da su a garin, wanda kowa darajar su yake gani, wanda wani malamin in ya buɗe baki ya magana a wannan garin ba wanda zai tsallake maganar malamin. Kawai sai suka taso suka ce ai mushrikai ne waɗannan gaba ɗaya, ba a ma abin su sallah, ba a cin yankansu, ba a auren 'ya'yansu, mushrikai ne.
To.
Ka tuna girma irin na wannan abun fa. To a cikin wannan abun fa suka kutsa da tsinin tsiya yanzu har suka iso wurin siyasa. Siyasa ma za su shiga cikinta su anshe kowa, su kore ku, su ce ku 'yan bokon, su ce mushrikai ne, su kawo tasu. Da an fara magana wai jagorancin, sai a riƙa cewa ga wanda yake da ilimin addini da na zamani. To sallah ce za a yi? Eh? Magana fa ake ta adalci.
Gaskiya ne.
Duk wanda ake magana, in ana maganan mulki, magana ake ta adalci kawai. Waye iya abun ya kware kuma ya zama zai yi adalci.
Arne ne Ƙwarai.
Kwarewa ake nema da kuma adalci.
Gaskiya ne.
Shi kuma gaskiya ba inda ba a samun mai gaskiya, da cikin musulmi da cikin kirista da cikin pagan. Kuma ba inda ba a samun mara gaskiya, cikin musulmi da kiristan da pagan.
Ƙwarai ko.
Saboda haka duk wannan abun da kuke farfaganda ce, da wannan farfaganda suke so su shigo nan ma ɓangaren siyasa kuma su yi ma kowa ritaya. To mun gano ku, ina tabbatar muku wallahi bayanan masu suka alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Domin ba dan bayyana mu ba, wallahi masu ƙarya suna duk wani wuri da kuka sani mai mutunci, wallahi sai sun je sun rusa wurin sun anshe shi. Tun da kaga dai sun rusa gidan sarki, suka je suka ce dan bid'a ne, limamin da ke sallan nan bid'a yake, mushriki ne, ba a bin shi sallah, ba a cin yankan shi, ba a auren ɗiyar shi. Ka tuna girma irin na wannan bala'i ba ku ganin girman abun ne? Liman fa.
Sun shigo siyasa kuma.
Kuma yanzu ga sun shigo siyasa, suna so su anshe nan ma. Kuma duk wata ƙungiya da ta shigo ta addini sai sun san sharrin da suka yi mata. Idan kai dan shi'a ne, su ce kana mutu'a, baka ƙaunar sahabbai, su kwaso sharre-sharre dai iri-iri, su ce kana da ƙur'anin kama daban, akwai ƙur'anin shi'a a ƙaryarsu.
Ƙwarai ko.
Su ce ai ga laifin shi'a. Sannan in kai mabiyin ƙur'ani ne, su samu sharrin da suka yi maka gundume me. Idan kai ɗan ɗariƙa ne kuma, su tafka maka sharri na ƙarshe, su ce mai bautar shehunne ne, kai mushriki ne.
Ƙwarai ko.
To bayyana mu da muka zo muka sa greda, muka zo da doza, full doza, muna ruso su, bilal zai zaman lafiya ne ga kowa da kuma kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Kuma wannan lissafin naku da kuke cewa wai nan da shekara 20 nan gaba kaza kaza, ritaya ce. Yanzu gashi mun mamangare ku, siyasar ake yi amma kun rasa wanda za ku yi masharri. Da lokacin siyasa yayi, kaka siyasa irin yanzu, to yanzu ne za su fito su ce a zaɓi wane, mutumin kirki ne, wane kuma ka a zaɓe shi, a samu sharrin da aka yi mashi.
Ƙwarai ko.
A hau mumbari a tafka ma wani mugun sharri, ƙazafin da baka taba ji ba, baka taba gani ba. Na san ba za ku manta ba. Sardaunan Maula, kwanan nan sai siyasa ta matso, zan hiddo wani kasa da wanda ya dibi wani katon ɗan siyasa kawai ya gunduma mashi wani sharri, ya ce ɗan luwaɗi ne. Ka tuna wa shaida ta zina, in za ka yi ta, Allah ta sai ka zo da shaidu fa guda huɗu.
Ƙwarai ko.
Kuma shaidun nan guda huɗu, idan ka zo da su, in uku suka ce sun gani, ɗaya ya ce bai gani ba, kai ɗin ka zama mai kasafi, sai amma bulala 80. Da haka sai ka tabbatar da shaidun nan huɗu wanda ba wani magana kewaye kewaye, gani suka yi. To amma a wannan lokacin kawai suka dibi wani ɗan siyasa suka ce ɗan luwaɗi ne, suka nemi wani shi kuma suka yaba shi. To aikin su kenan, su zagi wannan, su yaba wannan, su duba wanda ba su so su yi mashi sharri. To ina tabbatar maka, kaga da a baya ne kama bayyana mai ƙarya sunna ɗan uwansu ya fito a jihar su, billahi lazi in suka kama bala'i akan mumbari, dole sai an ba su wannan takara.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Amma yanzu mu mangari mutum ba yadda ya iya. Billahi ka hito mana kai magana in makale maka, mu ta juyi da kai.
Gaskiya ne.
Na tabbatar maka. Ta ma yanzu za mu yi siyasa ta 2027 lafiya kalau, ba su isa su yi ma kowa sharri ba, ba su isa su yi maula ba. Dole su dawo cikin sauran jama'a mabiya.
Su yi musulunci.
Su yi musulunci su azanna lafiya.
Gaskiya ne.
Dole ku haƙura ku dawo cikin sauran al'umma a jera, kuma talakawa ne na ƙasa. Iyakar ka kai malami ne ka karantar da addini. Iyakan maganan nan kenan.
Iyaka kenan.
Amma zancen ka je kai ma wani sharri, wala mun hana.
Gaskiya ne.
Baka da ikon maula, sai dai ka tai kasuwa kai sana'a. Baka da ikon ka yi wa kowa sharri, sai dai lokaci in akwai wanda kake so ka je ka jefa mai ƙuri'a. Amma magana kai ma wani sharri bata taso ba, mun rufe wannan ƙofai.
Gaskiya ne.
Kuma zaman lafiya ne da kwanciyar hankalin kowa. Kuma nan gaba kaɗan fa da wannan, duk masallatansu sai mun sa sun maida su na kamsa salawati, za a maida masallacin juma'a ƙofar gidan sarki.
Gaskiya ne.
Ba wani wanda zai ƙara warewa ya rashin kunya. Za mu maida shi wannan gaba.
Gaskiya ne.
Kowa ba a hana ku masallaci ba, amma ya koma na kamsa salawati.
Ƙwarai kuwa.
Sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i. Ranar juma'a kuma gaba ɗaya mu hallara gidan sarki.
Ƙwarai kuwa.
In masallacin ya tsuke, a ƙara faɗaɗa shi. Babban gari ƙofar sarki aka san babban masallaci.
Haka ne.
Shi sarki in ya ga cewa wuri ya cushe ana buƙatar masallaci, sai a yi shawara ba don raba kai ba, a je a buɗe wani masallacin a wani wuri, sarkin da kanshi ya je ya jagoranta a buɗe, sai ya zama ba a ce wai in ka je can baka da sallah, in ka je can kana da sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
Abin da yasa suke hana a yi sallah ko ina sai wurin su, don ku tattara ne su yi maku maula.
Haka yake.
Iyakan maganar nan fa kenan. Zakka ma wace suke, in zaka fidda zakka to sai ka tuntuɓi malaman sunna, su za su gaya ma yadda ake zakka, saboda in ka hidda ka yi mi?
In ka ba su.
Saboda in ka hidda ka ba su.
Ƙwarai kuwa.
Zakka baka da iko da ka hidda sai su ce to dole sai ka tuntuɓi malaman sunna sannan ka hidda zakka. Ko mu saurara musu, mu saurara musu, Allah kai mu gobe, ko kuma su faɗi dai tukun.
Ya ku bayin Allah, idan za ku fidda zakka, ku rinka tuntuɓar maluman sunna.
Kaji. Eh, sai malaman su gobe wannan magana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.